Wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma ƙwararren ɗan jarida a Najeriya, Halliru Adamu Gwangwazo, ya yi hasashen cewa matsin lamba ne ya tilastawa Prime Minister Birtaniya Keir Starmer sauka daga kan mukaminsa. Kalaman na ɗan jarida na zuwa ne biyo bayan buƙatar da 'yan jam'iyyar Prime Minister suka nuna na ya sauka daga kan kujerarsa sakamakon abin da suka kira gazawa bayan samun rashin rinjaye na goya bayan jam'iyyar.
To dama shi tsarin mulkin Birtaniya, saɓanin na Amerika da na Najeriya, wato presidential system, su parliamentary suke yi. Su a tsarinsu waɗanda aka zaɓa zuwa majalisa su ne ministoci. Shi kansa prime minister daga haka ake zaɓarsa. Kuma a Birtaniya prime minister shine shugaban jam'iyya mai mulkin ƙasa. To shi Keir Starmer ɗan jam'iyyar Labour ne, kuma tunda ya hau mulki ake ta samun matsaloli na tattalin arziki da rigingimun siyasa, musamman bambance-bambance ta fuskar diplomasiya a duniya da dangantakar Birtaniya da Amerika da sauran ƙasashe. Da haka idan al'amari ya kai intaha, dama akan samu tunziri a majalisa, a prime minister ya samu rashin goyon baya, kullum zaki ga masu goyon bayansa suna raguwa. To idan aka kai wannan jallin, dole ne ya sauka daga shugabancin jam'iyya mai mulki, a wannan karan jam'iyyar Labour kenan. In ya sauka kuma, to dole a kira zaɓe. Ba zai sauka daga prime minister ba, amma za a kira zaɓe. Kuma wanda zai kira zaɓen shine sarkin Ingila. Su tsarin mulkin su abin da ya tanada kenan. Da haka ba sai lokacinsa ya ƙare ba. Inda a presidential system ne irin na Amurka da Najeriya, to za a bari sai wa'adinsa ya ƙare, ranar zaɓe sai a zaɓi wata jam'iyya ba shi ba. Amma su ba a jiran sai lokaci ya ƙare, ana cikin mulki za a iya matsanta maka ka sauka. In ka sauka kuma sai a sake zaɓe sabon shugaba, sannan kuma a kira zaɓe. In an kira zaɓe wata jam'iyya ta ci, kenan sai ka sauka ka miƙa mata mulki.